Satin da ya wuce akwai, kamar da na gaya muku, mutane sukan tayar mana da hankali idan suka faɗi abu biyu. Idan aka ce ga wani zai shiga musulunci, to gaggawa muke mu je mu karɓe shi. Idan an ce ga wani zai fita, gaggawa muke mu je mu taro shi. Saboda ba ma son musulunci a ce ba a shiga, ko ba ma so a ce a musulunci ana fita. To sai mutane suka gano hankalinmu na tashi in suka ce za su fita. To sai wasu suka mai da abun business. Yanzu mutumin da ya rubuto mana satin nan, muka tura ɗan Hizba ya je gidansa, har ya kai masa burodi guda uku, yake cewa a ranan ma bai ci abinci ba sai wannan burodin da ɗan Hizba ya kai masa guda uku. Kuma ya gaya masa cewa ga hirar da suka ya turo mana a waya, ya ce masa Kiristoci suna kawo masa ziyara kuma zai fita addinin musulunci idan ba a ba shi ɗauki ba. Ashe ƙarya yake yi. Gwamna ma ya tura an je an ɗauke shi, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tura a gida an je an ɗauke shi an kai shi asibiti, bai ma san shi ba, a social media ya gani, yasa aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Kuma ya ce ya ɗauki nauyinsa har ya warke. Sannan ɗan uwansa ya sai masa kayan abinci na wata guda kuma ya biya masa haya ta shekara. Sannan Adamu Soja da ya ɗora shi a social media ya ce min mutum uku ko huɗu ne ma suka tura masa 100,000 100. Ya tayar mana da hankali. Bayan na ga bayanansa da wani manyan 'yan siyasa da ya faɗa, na kira wani babban ɗan siyasa a jihar Kano a daren, na kira shi bayan mun ban nan. Na ce mutumin na ya mentioning ɗinka cikin waɗanda ya wa hidima. Kamata ya ka je ka kai masa ɗauki. Ya mun alƙawari ya ce wallahi malam, da daddaren nan zan buga wani waya, gobe za a je a same shi. Aka tafi da kayan abinci, aka tafi da kuɗi, aka tafi da kaza, suka je suka tarar. Ashe duk ƙarya ya faɗa. Ya mai da wannan raunin da ya ji business, ya mai da shi sana'a. Sai kira wancan ya ce bai ci ba, in aka kawo masa kuɗi sai kira wancan sai ce zai fita musulunci in ba a kawo masa ɗauki ba, sai kira wancan ya ce bai karya ba. Yana daga kwancen nan yana ta tara kuɗi. Duk mutanen da ya magana da su duk sun turo min bidiyo bidiyo, sun turo min audio audio, sun turo min wato me ake kiransa chatting, screenshot na chatting da suka duk na tura Aisar, duk na tura Mala Aisar, duk ya gani da kalmomin da ya faɗa ɗin zai fita musulunci da sound ɗin da ya tuttura mutane, duk ya tada hankalinsu suka cika min waya da shi. Amma da aka je aka kure shi a ƙarshe sai ya ce shi duk bai faɗi wannan magana ba. To kun ga irin wannan ne ke sa waɗanda suke son su yi alheri wataran sai su ƙi.